Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Ya cika. An ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi ƙarya. Rana ba ta kumya kuma aka ce sai dai uwar ɗiya ta yi kumya. To lokacin da an ka ɗiba na wannan gagarumar kokowa da za a yi can birnin Yamai, wadda ta haɗa 'yan jiha da jiha, kuma wadda aka yi ta ƙarƙashin ministar na wasanni, sa'an nan da sawa hannun federation ta ƙasa duka, sa'an nan tare da ƙoƙarin DTM Malam Barka, aka haɗa wannan gagarumar kokowa wadda za a yi birnin Yamai le 13, le 14, le 15. Le 13 kin na ita ce ta kama Juma'a wa game zakkuwa ta banda gobe. Sa'an nan le 14 ita ce samedi, le 15 ita ce dimanche. Ran nan ne ƙarshen wasa za a shirin ganin wanda zai ɗauka wannan babban kofi na ƙasa wanda aka shiryawa ƙarƙashin minista da federation ta ƙasa. To Ubangiji Allah shi ba da ikon zuwa kuma, amma maza waɗanda duk aka kira Allah ya kai su lahiya cikin wannan babban birni. Jiya da dare dai, lalle jiya da dare an bugo mana suna nan cikin birnin Dosso za a isa Yamai da ja su Zakiru da Aibo Hassan. An gama su da mota 'yan zamani kati-kati wadda adara sun ka ɗebe ta musamman aka tura ta kai waɗannan gagarun ɗan kokowa su cika aiki na ƙasa. To sun tahi, sai a yi addu'a Ubangiji Allah shi sa a yi lahiya, kuma Allah shi dawo da su lahiya in komowa suka yi. Allah shi ba kowa iko, duk wanda adda a cikin wannan tahiya Allah shi ba shi ita ba cikin ya wahala ba. Saboda haka za mu karanta waɗanda za su yi wannan kokowa ɗaya biye da ɗaya. Tau, wannan kokowa wanda an ka fara kira cikin tahiya wannan kokowa na jaha da jaha, an ka kirai dan ƙaro mai ƙarfin tsiya, shine mijin mota, shine Sale Dauda, wanda in ka bashi suka sai dai san tahiyya maka nan. Komi matsayinka ba ɗan zamani kake ba, duk wanda ya ba Sale suka, Sale Dauda suka da aiki ya lalace mai. Sa'an nan yana da mai rakiya shi shine Naziru Mamar, shi an ka sa yayye mai mataimaki cikin wannan tahiya wurin wannan yaƙi. Allah ya sa a dawo lahiya. Sa'an nan mu koma can birnin Dosso, inda mai masaukin baƙi Doso take, inda za a iske sarkin sarakuna Isaka. Isaka yana can ya yi tsayin gwaman jaki bakin rami, yana jira abin daga hitowa da wanda ga shiga. Sa'an nan an kai mai wani irin ɗibgigen mataimaki wurin tahiya wanda yake bako ba a sa halinka ba, shine Lawali Ɗan Tambai. Sa'an nan mu koma birnin Tilaberi, Usman Hassan Jambiye, tsohon sarki wanda a can an amshe mai sarauta, shina son ta cikin shekara wadda ta wuce, yana nan da haushe abin, shina nan da mataimaki ne Halin Garba, shine ɗan galadima na kokowa ta kofi da an kai can a birnin Dosso. Sa'an nan mu koma birnin Zandar, inna lillahi, za mu irke maiki mai shekara 100 babu, shine Lawali Ɗan Tambai, Lawali Ɗan Tela, wanda yake wanda ya buwaye 'yan zamani. Lawali Ɗan Tela wanda ya daɗe cikin kokowa ya buwaye 'yan zamani, to shine zai samun mataimaki Murtala Abdu. Sa'an nan mu koma birnin Yamai, za mu iske Aminu yaro mai zamani, Aminu Ibrahim, za mu iske shi tare da Abba gajeren ramin Shabika, an hika tsawo ka su albarka, shi ma yaro mai zamani. Sai mu koma can birnin Tawa, za mu iske Zakiru Zakari wanda yake yaro mai zamani abokin tahiya, shi ma shi zai zo, shina da wani mataimaki, wani ɗibgegen mataimaki wanda yake shi na bako ba a sa halinka ba, sabon zuwa na Nura Hassan. Nura Hassan, an yi wani irin juyi, gabas ta ɗauka, yamma ta ɗauka. Sa'an nan Difa za mu iske Kunama Mai dahin ƙasaita shine Mansur Isa, Mansur Isa wanda Allah ya taimaka da motar na kokowa na zarumta sasi daɗa sai dai in mun zo. Nazifi Ibrahim shine an mataimaki ne cikin wannan halarta. Sa'an nan mu koma Maraɗi, za mu iske amali guda biyu can dogage waɗanda suke sun yi tasu tahiya bale ta wani, shine Nala Abani da Aibo Hassan. Raƙumi gabanka da ƙarhi, amma mai tahiyar ƙasaita Aibo ɗan Hassan, Allah shi kiyaye ka zamani abokin tahiya. To su ne duk za su sun halarta na ja, suna can suna jiran lokaci. To Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Daga na kuma nome da la'ilu ko gubce buza daga nan birnin Kwadibar.